Abu na huɗu da za ka yi shi ne neman traffic. Bayan da farko ka riga ka zaɓi niche, sannan kuma ka yi rijista da affiliate program, sannan sun baka affiliate link, sannan abu na huɗu shine neman traffic, wato ta ya za ka yi ka tallata wannan product ɗin zuwa ga wasu waɗanda suke buƙata. Idan duk ka yi wannan step ɗin guda uku ba ka yi na huɗu ba, to ba za ka samu kuɗi ba. Dole sai ka yi wannan neman traffic, wato ka tallata ga mutane da suke buƙata, wanda kuma a nan traffic shine me mutane za su ga me kake yi. In aka ga abin da kake yi, kamar shago ne misali, yanzu akwai mai shago na kanti a unguwarku, ana siyar da kayan masarufi a ciki na yau da kullum. So wannan kayan da ake buɗewa a kullum, wannan buɗe shagon da zai yi shine tallarsa, domin idan mai siye ya zo zai ce a bani kaza, ka siyan masa ka karɓi kuɗinka. So amma idan ya zo ya tarar shagon a rufe, wannan mai siyan zai ƙara gaba ne ko kuma ya jira, sakamakon me? Ba talla, ba talla a lokacin, shagon a rufe yake. Dole sai an zo an buɗe. To haka kai ma idan baka tallata ba, shagonka a rufe yake, idan kuma ka tallata, shagonka a buɗe yake. So a nan neman traffic ya rabu gida-gida: akwai abin da ake cewa organic traffic, sannan akwai abin da ake cewa paid collaboration. Sannan organic traffic shine me? Samun maziyarta ga wannan abin da kake tallatawa. Za ka zo kai ta tallata kayanka ne, to kana samun maziyarta. To shine a organic traffic, shine ka samu maziyarta daga yadda kake tallata kayanka. Kana iya tallata kayanka ta hanyoyi daban-daban. Za ka iya zuwa, tunda akwai free organic, that is misali a dinga zuwa visitors naka. So amma wannan yana buƙatar abubuwa daban-daban. Na farko, dole idan a WhatsApp kake so, za ka iya broadcast, wanda a WhatsApp marketing na yi bayanin broadcast sosai. Sannan za ka dinga yin amfani da status naka, kana saka abubuwa masu mahimmanci wanda suke nuna kamar kana tallar wannan abun ne. Sannan kana iya buɗe WhatsApp group ko ka biya wannan biyan kuɗi ba a nan yake ba. Ka dinga haɗa WhatsApp group, kana ɗan sharing, kana sa mutane su yi maka sharing. Misali, ka buɗe WhatsApp group, za ka ce zan koya muku yadda ake haɗa flyer ko yadda ake koyon graphic design. Bayan ka buɗe group ɗin, sai ka sa a status naka, sannan sai kai sharing. Bayan duk wanda ya shigo, za ka ce za ka sa masa, za ka saka shi a cikin wannan group ko kuma za ka koyar, amma dole sai shi ma ya saka a WhatsApp status nashi, yanda za ka ƙara samun audience. Bayan ya ƙara sakawa a status nashi, kamar mutum 20 ko 30 sun kalla, sai ka ce ya maka screenshot na view da aka yi na WhatsApp status nashi, kai kuma sai ka zo ka ce za ka saka shi a main group. Kana iya yin haka, ko kuma ka zo ka yi broadcast. Duk dai hanyar da za ka bi a samu maziyarta, ko kuma ka yi creating content a YouTube ko a Facebook ko a Instagram ko a duk wata kafa da kake yin amfani da ita don ka sami maziyarta na haƙiƙa a wannan abun da kake koyarwa, ko kuma kai creating ɗin portfolio naka mai kyau a social media ɗinka, wanda mutum da zarar ya gani zai buƙaci ya koya ko ya siya. Ka ga idan yana so ya koya, za ka yi affiliate marketing da shi, ka siyar masa, ka samu commission naka. Idan kuma aiki za ka yi masa ya biya ka, za ka yi aikin freelancing ne a nan, ka yi masa aiki ya biya ka akan abun da kuka. Sannan a neman traffic akwai abin da ake cewa paid collaboration, wato ka biya kuɗi a tallata maka hajarka. Za ka iya samun wani influencer ko kuma wani content creator ko kuma wani sananne a social media ya tallata maka kayanka don ka sami traffic. Wajen wannan za ku deal ne da shi, sannan waye ma ya cancanta, waye ma ya kamata ka ba wa talla. Dan ba kowa bane dan ka ga yana abu a social media za ka ba wa tallar kayanka ba, ko kuma ka ba shi wani link naka ka ce, ko kuma wata banner ka ce ya sanya. Idan misali kamar blogger ne haka, za ka iya ba shi ka zana flyer mai kyau ta hanyar da muka koyar. Idan ka zana flyer nan, sai ka ba shi, ka ce kana so ku yi paid collaboration, ta zama cewa misali kamar kun yi creating ɗinta ne da wata yarjejeniya, irin kamar contract ta tsawon sati ɗaya ko kwana kaza, zai sa wannan banner taka a cikin blog nashi. To waye ya kamata ka ba wa talla? So talla, misali yanzu kamar course ɗinmu na digital skills and online business, idan za ka bayar a yi maka paid collaboration, ya kamata ka san yanzu misali za ka iya zuwa ka ba mai yin comedy, ko kuma ka ba wanda yake nishaɗi, ko kuma ka ba wanda yake yin waƙa, ko kuma ya fi cancanta ka sami wanda yake irin content na da ya shafi kamar tech ko kuma.
Kuma yake abin da ya shafi kamar video editing, ko kuma yake koyar da graphic design, ko kuma yake koyar da wani content creation, ko kuma yake koyar da wata fasaha ta zamani, ko kuma yake koyar da wasu abubuwa na AI, ko yake koyar da wani digital skills daban, sai ka bashi wannan. Domin me? Wanda dama duka audience nashi waɗanda suke bibiyarsa sun fi alaƙa ko kuma sun fi son wannan abun, so sai zo musu da irin abin da yake tallata musu, kai kuma sai ka bashi. A nan ne kaga zai maka talla don ka sami a paid collaboration tana samar da traffic mai kyau, da haka ka biya kuɗi a yi maka talla. In kuma kana da content da kake creating, so shi ma sai ka yi amfani da wannan organic traffic. Sannan sai abu na uku, akwai sponsor ad, wato za ka yi amfani da hanyar da Facebook ya ba da dama, ko kuma WhatsApp ya ba da dama, ko kuma TikTok ka yi amfani da su, ko kuma Google Ad, ka tallata kayanka yadda za ka sami maziyarta na haƙiƙa. Domin me? Duk wanda ya bi ka ta wannan hanyar dama direct yana da interest ne, zai ga tallan ne online, bai san ka ba, bai san daga ina kai tallar ba, zai danna link ɗin ya kawo shi har WhatsApp group naka. Idan a WhatsApp group za ka yi ko Telegram ko kuma duk inda ka tsara, za ka samu maziyarcin ya zo har wurin domin ya ga ka koyar. Kai kuma sai ka tsara content class naka, yadda za ka koyar, da yadda za ka ja hankalin mutane, da yadda za ka ja ra'ayin mutane su zo ga wannan course ɗin da kake so, wanda idan ka tallata musu suka siya, za ka samu commission naka. Kaga ka yi affiliate marketing, wato ka zama affiliate marketer. Sannan idan aiki suke so a yi musu, idan ka yi musu wannan aikin, ka yi freelancing.